To fa yau ake yin ta. A yanzu yanzu nan za ku ji babban dalilin da isa Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso yake nema ya ƙaura daga jam'iyyar NNPP zuwa jam'iyyar APC. Sannan kuma za ku ji babban dalilin da isa Dr. Abdullahi Umar Ganduje yake shirye-shiryen rubuta gagarumar takardar da zai bar jam'iyyar ta APC baki ɗaya. Rigingimu suna yawaita a yanzu a cikin arewacin Najeriya, wanda har yanzu an kasa gano bakin zaren, musamman ma ɓangaren siyasar arewacin Najeriya, inda jigajigan manya-manyan siyasa har kimanin guda uku suke nema su yi wa Bola Ahmed Tinubu tsakiya da babu ruwa. Bola Ahmed Tinubu ya karkata da hankalinsa zuwa wasu bangarurruka guda uku, wanda ya tabbatar da cewa tabbas akwai abubuwa daban-daban wanda in bai magance su ba, to fa tabbas yana cikin gagarumin matsala, ma'ana yana cikin tsaka mai wuya. Bola Ahmed Tinubu ya gano abubuwa daban-daban wanda ya tabbatar da cewa jigajigan 'yan siyasa arewacin Najeriya, musamman ma ɓangaren manya-manya, suna ha'intarsa. Duniya ta tabbatar da cewa Bola Ahmed Tinubu ya kasance ɗaya daga cikin jigajigan 'yan siyasar waɗanda suka fi kowanne 'yan siyasa ƙwarewa a cikin Najeriya, inda Bola Ahmed Tinubu a yanzu yake fuskantar wata matsala wanda a yanzu jam'iyyarsa take walagigi, a koda yaushe za ta iya kifewa, duk da dai yana namijin ƙoƙari wajen ganin cewa ya gina jam'iyyar tashi. Shi ko Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso har yanzu bai ce komai ba game da abubuwan da suke gudana a cikin na arewacin Najeriya. Kuma sannan akwai jifa-jifa na maganganu daban-daban da suke yawo a yanzu a cikin tafiyar tashi, duk da dai har yanzu bai ce komai ba, amma wasu da yawa fa sun ce ana matuƙar jin tsoron shiru na Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, inda a yanzu sabuwar jam'iyya ta ADC tana matuƙar zawarcinsa, inda take matuƙar buƙatarsa, domin iya shi kaɗai ne ya rage wato su gama kafa abin da ya kamata su kafa a cikin jam'iyyar. A yanzu jam'iyyar tana da kafa guda uku, Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso shine cikon jam'iyyar, shine cikon kafar tasu ta hudun. Shi ko Bola Ahmed Tinubu tuni riga ya sha jinin jikinsa, wanda ganin cewa hakan zai iya bashi matsala yasa a cikin kankanin lokaci ya tura gagarumin takarda zuwa babban birnin jihar Kano domin yana zawarcin Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, domin yana buƙatar ya dawo jam'iyya ta APC, kuma tare da tayin cewa za a bashi dukkanin kujerar da yake buƙata ko mukamin da yake so, kuma a take a gurin za a bashi. Sannan kuma aka ƙara da cewa za a bashi damammaki guda uku waɗanda zai amfani da su a daidai lokacin da iso kuma a lokacin da ita shi zai yi. Idan kuwa muka koma sabuwar tafiya, ma'ana ta ADC, akwai gagarumin matsala a cikin tafiyar. Idan ba ku manta ba, Malam Nasiru El Rufai yana matuƙar buƙatar shugabancin ƙasar Najeriya. Sannan shi kansa ɗan takarar jam'iyya, ko mu ce mataimakin shugaban ƙasa na da, ma'ana ɗan takarar shugabancin ƙasa na jam'iyyar PDP, wato Atiku Abubakar, shi ma fa in ba ku manta ba yana matuƙar buƙatar takarar shugabancin ƙasar a yanzu. Sannan kuma in ba ku manta ba, a ɓangaren kudanci shi ma fa akwai Peter Obi, wanda shi ma fa yana buƙatar takarar shugabanci a yanzu, wanda a yanzu siyasar za mu iya cewa tana ta walagigi. Sannan kuma wannan sabuwar jam'iyyar, mutane da yawa suna ta cece kuce game da cewa za fa ta iya kifewa, ma'ana a koda yaushe za ta iya watsewa. Idan kuma muka ruga da cikin jihar Kaduna, akwai Sanata Uba Sani, ko mu ce Gwamna Uba Sani, gwamnan jihar Kaduna, inda ya bayyana cewa tabbas wannan tafiya babu inda za ta je game da yanayin yadda ta zo tana walagigin, kuma tabbas kamar yadda mutane da yawa suka yi maganganu kan cewa tafiya fa akwai alamar tambaya a cikin ta. Shi ko dai Bola Ahmed Tinubu har yanzu bai ce komai ba. Bayan ajiye kujerar da shi kansa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ta shugaban jam'iyya na APC, a yanzu mutane da yawa suka gano abubuwa daban-daban da suka ga cewa tabbas akwai alamar tambaya, ma'ana akwai ayar tambaya game da abubuwan da suke gudana a cikin tafiya ta APC, inda wasu da suka tabbatar da cewa akwai bita da kulli da aka yi wa Dr. Abdullahi Umar Ganduje, yasa aka bashi umarni nan take ya yi resign, ma'ana ya ajiye kujerarsa ta shugaban jam'iyya na APC, ya je ya kama jam'iyyar da aka bashi, ma'ana ya je ya kama kujerar da aka bashi ta shugaban shige da fice na jirgin sama baki ɗaya na ƙasa baki ɗaya. Idan kuwa muka ce za mu ruga cikin jihar Lagos, akwai abubuwa daban-daban da suke gudana a cikin jihar. Sai dai magoya bayan siyasa daban-daban, musamman ma idan aka cire ɓangaren jam'iyya ko aka cire ɓangaren adawa, ana ta cece kuce, inda maganganu da yawa suke ta yawo kan cewa a yanzu a cikin arewacin Najeriya da ma kudancin Najeriya babu jihohin da suke samun wadatattun ayyuka, sai dai wato ayyukan kamar babu inda suke zuwa ko kuma akwai inda suke zuwa, amma dai 'yan jihar ne za su iya amsa wannan tambaya, inda wasu da suka bayyana cewa a yanzu a cikin jihohin da suke matuƙar buƙatar ci gaba ko kuma suke ci gaban, wato jiha ta farko ita ce matuƙar wato jihar Kano, inda jihar Kano a yanzu tana matuƙar ci gaba, musamman ma yadda Injiniya Abba Kabir Yusuf yake yin aikinsa babu dare babu rana. Sannan sai jiha ta biyu, inda aka tabbatar da cewa jihar Bauchi, ita ma fa tana fuskanta ayyuka daban-daban, inda ita ma aka tabbatar da cewa tana ayyuka daban-daban. Sai jiha ta uku, wanda ita ce ake tunanin cewa ma ita ce ta biyu, ita ce jihar Jigawa, inda aka tabbatar da cewa Malam Umar Namadi Dan Modi, gwamnan jihar Jigawa, yana aikinsa babu dare babu rana, inda wasu da yawa suka ce ina ma dai a ce mai gidansa Badaru Abubakar Mai Talamisu ya kwatanta irin aikin da i a cikin shekara 8 da i, da tuni jihar Jigawa da tuni ta zama jiho, da tuni ta riga ta zama jiha da za a yi matuƙar alfahari da ita a cikin arewacin Najeriya. Idan kuma muka ce za mu ruga cikin jihar Borno, shi ko Baba Gana Umara Zulum, Gwamnan jihar Borno yana iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin cewa ya sa 'yan jiharsa sun yi shiru da maganganun da suke yi, inda wai bayan wani dogon bincike aka gano cewa har yanzu a cikin jihar Borno ana biyan malaman makaranta albashi ₦12,000, wasu gefukan ma ₦9,000 a cikin jihar. Shi yasa makarantun gwamnati a wasu sassan ƙauyukan babu inda suke zuwa, ma'ana babu ci gaban da ake samu a cikin ƙauyukan. Idan kuma muka ruga cikin jihar Zamfara, akwai fa abubuwa daban-daban da suke gudana, inda har gobe 'yan bindiga suna ci gaba da cin karansu babu babbaka tare da ɗaure gindin shugabanni, ko mu ce manya-manyan 'yan siyasa arewacin Najeriya. Inda alamar tambayar a nan ita ce, menene yasa ta'addancin baya gudana a ko'ina sai a arewacin Najeriya? Me yasa baya gudana a kudancin Najeriya? Magoya baya jam'iyyar PDP sun tabbatar da cewa ga dalilan da yasa magoya bayan suka faɗi manya-manyan dalilansu na cewa arewacin Najeriya tana samun nakaso ta ɓangararka daban-daban, musamman ma ta ɓangaren rashin ci gaban manya-manyan shugabannin jihohin na arewacin Najeriya. Idan muka ɗauko jihar Taraba, jihar Zamfara, jihar Katsina, jihar Sokoto da kuma jihar Borno da kuma jihar Filato, ma'ana Jos, inda aka tabbatar da cewa waɗannan jihohin su ne ba su da kwanciyar hankali, kuma sannan ba sa zama cikin walwala da jin daɗi a yanzu a cikin arewacin Najeriya. Shin me yake kawo hakan? Shin dama addinin Musulunci ba ya koyar da 'yan jihohin kan cewa, ko kuma ya koyar da musulmai cewa su zauna lafiya, su so 'yan uwansu baki ɗaya ba? Amma kuma aka san haka, sai gashi Kiristan su ne suke zama lafiya aka san yadda musulmai suke zama, wanda an jingina abin ne zuwa laifuka kamar zuwa manya-manyan malaman addinin ƙasar baki ɗaya. Kamar yadda mutane da yawa suka tabbatar da cewa da kamar a ce a kudancin Najeriya wa'annan bama-bamai suke tashi da kuma wannan ta'addanci da kuma yaƙi da ake haddasawa a cikin jihohin, da tuni wato 'yan kudancin Najeriya, da tuni malaman Kiristoci sun magance wannan matsala. Amma sai gashi malaman addinin Musulunci sun yi shiru, sun kasa cewa komai, inda suke ƙoƙarin cewa su magance matsalar iya su isu, amma ba sa so su rasa kujerar limanci da aka ba su ko kuma ɗan ragon layya da ake ba su a dukkanin ƙarshen shekara. Abubuwa da yawa suna matuƙar yawaita a cikin arewacin Najeriya, wanda a yanzu babu mai magance su sai Allah, sai kuma shugabanni idan suka sa kansu. Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai ɗimbin albarka, ku yi subscribing, kana ku danna ƙararrawa domin jin sirrikan dukkanin wasu 'yan siyasa da suke gudana a cikin arewacin Najeriya da ma makwabtan ƙasashenmu.